Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna ɗauke da wannan shahararren littafin namu mai suna Mutallab, wanda marubuciya Na'ima Suleiman Sarauta ta rubuta, wacce kuka fi sani da Missy.
Jami'an tsaro ne ta ko'ina cikin kayan kaki mabambanta, duk da cewa yammacin ranar Lahadi ne watan Fabrairu, bai hana ta gane fuskarsa ba. Cikin tashin hankali, jikinta na rawa da kyarma ta nufe shi tare da ƙoƙarin cakumo wuyan babbar rigarsa tana furta, "Shine, wallahi shine, daman zan gano shi. Daman nace zan gano shi." A gigice mutumin da ke ƙoƙarin shiga motarsa da aka buɗe masa yayi baya yana mai ƙarewa matar kallo sosai, sai dai ya kasa gano ko wace ita, daga ina, me kuma take buƙata. "Wace ita?" ya furta yana tambayar zuciyarsa tare da kallon gefe. "Wallahi shine, mugu azzalumi, sai kayi kuka, ka wulaƙanta." Jin furucinta ya saka ƴan jarida dawowa kanta suka fara tambayar, "Kin san shi ne? Me haɗin ki da shi?" Kafin tayi magana wani ya ce, "Arrest her, ku kama ta." A hankali ya jingina da jikin motar can ya numfasa yana kallon yaron sa ya ce, "Wacece? Na san ta ne? To me yasa take abu kamar ta sani?" "Sir, da gaske ta san ka, bana jin ko mutuwa tayi ta dawo zata manta da fuskar ka. Kuma zamanta a raye yana nufin abubuwa da yawa. Dole a yi wa tufkar hanci, kar a bari ƴan jarida su samu ganawa da ita. Even your securities, wannan matsalar kai da kai ce kuma zata shafi ƙimar ka." Cike da mamaki yayi ta kallon yaron nasa na tsayin sakanni, da ƙyar ya ciza leɓe ya ce, "To ina na santa? Me yasa zata zama damuwa ta?" "Sir, ita ce wacce ka saka aka kawo maka ita, wacce kayi wa fyaɗe a lokacin." "Ya isa," ya ce yana jin jiri na neman ɗaukar shi. Ya dubi tarin jama'ar da suke wajen, can yayi murmushi yana ɗauke fuska, sai kuma ya ƙura wa yaron idanu ya juya ya kalli matar ya gyatsina fuska ya ce, "Kuma ta kasance a raye, ya haka?" "To ayi hanzarin toshe wannan ɓarnar ya zama kamar ba'a yi ba. Amma me ya kamata a yi mata?" "A yi mata allurar hauka wacce ake yi duk shekara da wata-wata, kana a kai ta gidan yari. Life in prison har ta mutu. Bayan hauka zata mance komai. Su 'ya'yan talakawa wa ma ya damu da su mutu ko su yi rai? Bata da wani mai tsaya mata. Kai mutuwa ma zata yi." Yana faɗin haka ya shige mota. Tana takure a jikin ƙofar ɗakin da aka ajiye ta, idanunta kur akan hotonsa, zuciyarta sai zafi take mata, wani abu ya tsaya mata. Da sauri ta juya jin an buɗe ƙofar. Wani mutum ne sanye da farar riga ya rufe fuskarsa, hannunsa riƙe da ƙaton sirinji. Iya ruwan allurar da yayi ja abin tsoro ne. Ta fara ja da baya, amma a haka ya finciko ta tare da yin cilli da ita. Ta faɗi saman kafet. Bai tsaya jiran komai ba ya caka mata allurar a ƙashin bayanta wajen spinal cord. Ihu ta fara tana birgima, idanunta ya shiga ƙaƙƙafewa, jikinta na sandarewa, ta dinga buga kanta a jikin bango tana buge-buge. A hankali jini ya fara fitowa ta cikin hancinta da bakinta, tabbacin allurar ta amshe ta, za kuma tayi abinda ake buƙata a jiki da ƙwaƙwalwarta. Cikin sauri suke tafiya a wani dogon lungu mai duhun gaske. Tsarin wajen gaba ɗaya a ƙuntace yake kamar zunubin gidan yari. Magana suke ƙasa-ƙasa, ɗaya daga cikin su kuma yana duba agogon da ke hannunsa tare da duba cikar lokaci. Fuskarsa a haɗe take sosai. Sai da suka kawo ƙarshen ginin suka tsaya, ya ɗaga kai a hankali ya dubi saman da kansa ke taɓowa, ya ɗan rusuna, sai kuma ya dubi jami'an tsaron da ke wajen yayi masa nuni da ya buɗe ƙofar. "Yes sir." Bayan ya sara ya ƙame ya buɗe ƙaton kwaɗon yana toshe hanci saboda wari da zarnin wajen. SP Gali ya kalli team ɗin nasa cikin bada umarni ya ce, "Ku jira nan, idan akwai damuwa zan muku alama. Na san dai he can't do anything, ba zai iya komai ba." Gaba ɗaya suka jinjina masa kai tare da zagaye ƙofar, fuskar kowannen su manne da baƙin gilashi. A hankali SP Gali ya tura ƙofar ya shiga, yana durƙusowa saboda rashin girman wajen. Tunda kafin su ƙaraso wajen ya san da zuwan nasu har aka buɗe ƙofar tare da shigowa. Yana durƙushe inda yake, ya kifa kansa a ƙasa, hannunsa dunƙule da.
Dunƙule ya damƙe abu wanda tun kafin a kawo shi gidan abu yake a hannunsa. Yin duniya ya ƙi buɗe abun balle a san menene shi. "Hey you!" SP Gali ya ce yana saka ƙafa tare da buge ƙafarsa ganin ya ƙi motsawa. Tamkar gunki haka ya ƙi motsi, ya kuma ƙi ɗago kansa. SP Gali ya shiga kallon wajen, ya rasa wane irin hali ne da wannan yaron mai baƙar zuciya da taurin kai. Ya sauke numfashi cikin kwantar da murya ya ce, "Ni idan nace maka ina da tausayi na yi maka ƙarya, amma ka saka zuciyata karaya. Kana bawa kanka wahala, kana bawa jami'an mu wahala. Me zai hana ka sauƙaƙa mana wahalar nan, ka faɗa mana gaskiyar abinda ya faru a wannan rana, a kuma wannan daren? Me yasa ka aikata abinda ka aikata? Ka kashe matarka, ka kashe ta har lahira, kuma ka ƙi magana. Shekara 3 kenan kana wajen mu, ka raina wa hukuma hankali da kotu. Kai baka da zuciya ne? Da me kake taƙama? Saboda kana da tsari jikinka ƙarfe ba zai ratsa naman jikinka ba? Muna da kalolin azaba nau'i nau'i, amma gaskiya muke buƙata. Ka amsa cewa ka kashe matarka a zaman kotu na yau, shikenan sai a yanke maka hukunci daidai da zaluncin da ka aikata." Har SP Gali ya kammala maganar sa bai motsa ba. Babu alamun zai ɗago kai balle ya tanka. SP ya miƙa hannu zuwa hannun mutumin da ke dunƙule da abu zai amsa. A firgice ya ɗago kansa yana buɗe dara-daran idanuwansa akan SP Gali. Sai da zuciyar SP ta motsa saboda ganin mugun ja da idonsa yayi. Fuska ɗaure yayi wa SP kallon warning. Har lokacin bai yi magana ba. Dukkan naman jikinsa rawa yake kamar zai kai wa SP damƙa. Fuskar sa baibaye da gashi, kansa ma cunkus yake, ba'a gane kamanninsa sosai saboda cikar gashi. SP ya duba lokaci sai kuma ya shafa kai ya ce, "Scorpio." Nan ma ya sake ɗago kai da sauri ya zuba wa SP idanu. "Idan ka bari na gano cewa kai ne Scorpio," ya ciza baki yana miƙewa tsaye ya furta, "zan addabi rayuwarka. Gwara ka zauna a iya wanda ya kashe matarsa da dai ka kasance kai ne Scorpio. Mene asalin sunanka? Sunan naka?" Ya tambaya yana juyawa kamar zai fita. Saukar gurnanin da ya ji ne ya saka yayi saurin juyawa, idanunsa ya sauka wanda ake zargi da kashe matar tasa. Yaga ya dafe kai da hannu biyu yana jujjuyawa, ya dinga haɗa kansa da bango. Cikin sauri SP Gali ya ce, "Team!" A guje suka shigo, hakan ya saka ɗan ƙaramin ɗakin cika. Fuskar SP ba wasa ya ce, "Ku danne shi, ku karɓo min abun hannunsa. Dole mu san mene abu, babu mamaki za mu samu hujja a ciki." Yana cewa haka ya fita ya amsa kira. Yana amsa kira. Ganin sun yo kansa ya yunƙura, gaba ɗaya ya fi su faɗin ƙirji da damtse, amma suka rufa masa, sanin cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ya saka shi damƙe hannunsa da kyau yana ɓoye abunda suka karɓa. Kokawa suke da shi. Ya dinga haɗa su da bango, ya kama hannun ɗayan ya karya, bisa dole suka fice a wahale. SP ya saka wasu manyan mutane fito da shi, suka ɗaure shi da ankwa tare da sarƙa tun daga farko har zuwa kansa, tun daga ƙafa har zuwa kansa. A harabar Criminal Investigation Department CID aka tsaya da shi domin tafiya zuwa kotu a rana ta ƙarshe wadda ke nuna ko a sake shi ko a kashe shi ko kuma ya tafi gidan ɗan kande. Team guda ne masu matuƙar basira da ƙwarewa akan aikin su. Team ɗin ya haɗa da wanda yake ɓangaren legal section, anti-human trafficking, medical staff, legal services, NDLEA, FID, Federal Investigation Department. Gaba ɗaya idanunsu yana kansa, kowanne yana karanta yanayinsa, amma shi ko a jikinsa, banda faratansa na hannu da na ƙafa da aka ciccire wajen gana masa azaba, babu wani rauni a tattare da shi. Sai matsanancin baƙi da yayi, ya zama kamar mahaukaci saboda shekarun da ya ɗauka a kulle, daga kotu zuwa state CID zuwa FID, amma har tsayin shekaru bai buɗe baki yayi magana da kowa ba, babu kuma wanda ya damu da ya tsaya masa. Suna ta surutai ƙasa-ƙasa, duk yana jin su, har sanda wani ya ce, Yake cewa, "Babu hanyar da za a tilasta shi yayi magana ne? Muna buƙatar muryarsa." SP Ghali ya ce, "Ina zargin wani abu game da matarsa da ya kashe." "Wane abu?" "A binciken da muka yi a wannan wajen, iyayen yarinyar tun farko ita ta nuna tana son shi, shi da ita classmate ne kuma age mate, tun suna shekaru 15 a secondary school suke soyayya. Me yasa ya zaɓi ya kashe ta? Sun ɗauki shekaru tare, bai taɓa yunƙurin raba ta da duniya ba sai ranar da aka ɗaura musu aure. This is complicated." CID Research ya jinjina kai ya ce, "Duk binciken da aka yi shine a ruwa. Gwajin hannu, yatsun hannu, da sahun tafin ƙafa, da CCTV camera na kan titi unguwar da aka kai amarya tasa duk bincika shine." Shiru suka yi suna tunanin, gaba ɗaya kansu ya ɗauki zafi. Yana can inda yake ya ja idanunsa ya lumshe, yana fesar da iska daga cikin hancin wacce hucinta ya sauka har saman fuskarsa. "Bestie," haka ya ji saukar muryarta a kunnensa kamar yanzu ne suke tare da ita. Ya sake lumshe idanunsa yana jin saukar dariyarta sosai. Ya tuna lokacin yana zaune shi kaɗai a class, ranar aka dawo hutun makaranta, shi kaɗai ne zaune ciki, yana sanye da farar riga sai wando blue black, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya saman benci tare da yin baya. A hankali ta shigo class ɗin, hannunta riƙe da lunch box da textbook, sai school bag da ta goya. Hijab ɗinta daidai da ƙirjinta. Ita ce ta fara shigowa, da mamaki take kallon sa, zuciyarta na bugawa. Ta je ga zauna inda yake, ta zuba masa idanu, sai kuma tace, "Kayi holiday assignment?" Ya buɗe manyan idanunsa, bai ce komai ba. Ta sake ƙasa da murya tace, "Na san ba ma kayi ba, ka daina haɗe mini fuska, kana so ayi ta faɗa da kai da teachers?" Nan ma bai kula ta ba. A hankali ta ji sautin cikinsa a hankali ta ji sautin cikinsa sautinsa a hankali ta ji sautin da cikinsa yake yi, sai ta jawo lunch box ɗinta ta buɗe tare da tura masa gabansa tace, "Your breakfast, ka ci kafin a shigo, sannan kafin a shigo nan na san baka your breakfast, ka ci kafin a shigo, na san baka karya ba." Sai a lokacin ya buɗe idanu ya juya gaba ɗaya yana kallon ta sosai. Tayi ƙasa da murya kamar zai yi faɗa, sai kuma a hankali ya ce, "Kuma ga mayunwaci ko?" Tayi murmushi, "Da ƙyar na jure ban biyo ka gida ba, nayi kewarka sosai, bestie." Yayi mata shiru, sai kuma ya haɗe fuska sosai yana janyo abincin, ya ga dankali ne aka soya da ƙwai. Yayi ɗan tsaki ya ajiye spoon ɗin, ya damƙa ya kai bakinsa. Tayi saurin kama hannunsa tace, "Kai baka iya komai ba ne, sai ayi maka dariya cin abinci da hannu." Ya ware idanu, sai kuma ya murtuke fuska ya ture hannunta. A hankali, duk da muryarsa kumbure take, ya ce, "Ki daina kusanta kanki da ni, ni fa ba ɗan iska ba ne." La Allah ya baka haƙuri, kai duk abin soyayya baka iya ba. A taƙaice ya ce, "Ke kika santa." Ta ja baya tana ɗaga hannu tace, "La la la, to shikenan, ni ƙaddarar ka ce, na faɗa a gida a yi mini aure. Ka san me nace?" Ya girgiza mata kai kawai yana sake damƙo dankalin yana dannawa cikin bakinsa, saboda yunwa ko gani baya yi sosai. Ta buɗe gorar ruwa ta miƙa masa, a hankali tace, "Nace su yi mini aure, wallahi bana son karatun nan, naji aure nake so, kuma na faɗa musu kai nake so. Amma wai ban isa ba, karatu ya zama dole kuma shekaruna sun yi kaɗan." Amma ai girman shi ai ma girma shekarun mu fa, ai mun girma, shekarun mu 15 years fa, ko kai baka isa aure ba ne? Yayi mata shiru, sai ta fashe da kuka sosai tace, "I love you so much, bestie, dan Allah ka aure ni, zan zauna da kai a duk yadda kake, ka taimaka wa rayuwata." Ya zame hannunsa tas ta miƙa masa tissue ya goge, ya ja baya yana lumshe idanunsa. Har yanzu student ba su fara shigowa ba. Ta ɗan yi gaba kamar zata shige masa, ya cikin tsawa ya ce, "Zan kwaɗe ki kuwa." "But what if I told you I love you, bestie? You mean the world to me. Wallahi aure nake so ba karatu ba."
Ta faɗa tana shashshaƙar kuka. Sai a lokacin ya kalle ta, fuska babu walwala, ya dubi yadda take kukan sosai ya ce, "Ke, babanki ne ya mutu ko uwarki ce?" Ta girgiza masa kai. Ya sake haɗa fuska yana rarraba idanu a cikin ajin kamar mai neman wani abu. Can ya ce, "To kece zaki mutu kenan?" Ta girgiza kai, sai kuma tace, "A'a." Kukan fa? Na soyayyar ka ne, bestie. Taɓa ƙirjina ka ji, wallahi ni ce ƙaddarar ka. Ba za ka gane haka a yanzu ba. Da ina da ikon cire abin da nake ji a ƙirjina, da na yi hakan. Ina jin dama na mutu na huta, kuma idan ban aure ka ba zuciyata za ta iya bugawa. To gwara ta buga na huta da naci. Shekaru na 15 ƙila ki lalata ni da batun aure? Ki tashi ki ware daga nan. Ɗauki kwanukan ki, kar ki ƙara kawo min abinci. Ta miƙe jiki a sanyaye zata bar wajen, ya nuna mata lunch box ɗin da ya cinye komai, ko daɗi bai yi ba abincin. Sai a lokacin ta ƙyalƙyale da dariya kamar ba ita tayi kukan ba. Dimples ɗinta na lomawa ta ajiye masa 500 tayi waje tana cewa, "You are my darling, you are my darling, you are my darling jarumina. I love you mai dawa da jeji." Ta faɗa tana sake yin dariya tare da yin waje. Yayi saurin dafa kanshi, jikinsa na rawa, yana jin dariyar ta nata na yi masa amsa kuwwa a kunne kamar yanzu ne take yi. Jikinsa ya ɗauki rawa sosai daidai lokacin da aka tura shi cikin mota shiga ba shiga daidai lokacin da aka tura shi cikin motar shiga babu biya aka nufi kotu. Tun kafin a shigar da shi suka ci karo da wani saƙo da ya ba su mamaki ainun. Suka tsaya suna kallon juna sosai cike da tsoro da shakku, musamman SP Gali. Ya juya ya kalli wanda ake zargi a karo na farko, yaga yayi wani irin murmushi gefen baki, yaga yayi wani irin murmushin gefen baki wanda ya ba da sauti kamar na tsaki, yana murza kai gefe. Cikin sauri SP Gali ya ce, "Amma wane yayi hakan bayan ba'a gama bincike an tabbatar da hakan ba? Mene matsayin ran yarinyar da ya kashe? Ina matsayin iyayenta?" SP Gali, kayi abunda aka ce. Kotu ta wanke shi daga zargin da ake yi masa. Ku sake shi ya tafi gida, baku da ikon riƙe shi. SP Gali ya girgiza kai cike da damuwa ya ce, "Sir, kana nufin ba shi ya kashe ta ba?" Cikin tsawa ya ce, "Ko shine ya zaka yi? Kayi abunda ya dace a matsayinka na jami'i. SP Gali, kar ka manta, kar ka matsa." Jiki a matuƙar sanyaye SP Gali ya kunce shi tas ya ce, "Congratulations. Ka sani shari'a saɓanin hankali ce." Shi dai bai ce komai ba, ya ciro biron gaban rigar SP Gali ya fara yi masa rubutu a tafin hannunsa. Dam zuciyar SP ta buga ganin ya rubuta kalmar Scorpio. Kafin yayi magana tuni ya juya ya fara tafiya cikin sauri, duk da rashin kuzarin da ke da shi, yana jin inda iskar ƴanci ke ratsa jikinsa, yana shaƙa tare da kaiwa huhunsa. Kano Brigade. Dambe suke yi a tsakar gida. Gidan mata wajen uku ne kwance, kowacce da ɗaurin ƙirji, ga tukunyar abinci dake saman murhu. Banda sautin hayaniyar su ba abin da ake ji, hatta malam da ke waje da almajirai yana jin yadda suke aibata juna da zagin juna. Hakan ya saka ya miƙe riƙe da bulala, yana ajiye allon hannunsa da yake rubutu, yayi cikin gidan. "Ke, har kin isa kice zaki hana Mufida abinci a gidan nan? Wace ke?" Cikin ɗagawa Inna Binta tace, "Ni Binta matar malam. Ki faɗa mini nawa Mufi ta bayar aka haɗa wajen yin abincin nan? Ke, uban yaran nan bai ba da kuɗin abinci ba, ba zai yiwu yara su haɗa kuɗi a siyo dusar awara ayi dambun nan kice wai na zuba wa Mufi ba. 'Yar banzar yarinya da bata da kunya. Kina kallon sauran 'yan uwanta suka fito neman kuɗi, ita tayi kwanciyar ta tunda 'yar mai ce. Ai yanzu sai ta ci hantar ubanta. Malam gashi can yana zaman banza a Mama da ke ƙoƙarin ganin ta wufci dambun a kwano tace, "Daɗin abin ba yaranki kawai suka haɗa kuɗin ba, har da Saudat da Zinatu na." A'a, ba ruwan Zinatu na tunda a'a, ba ruwan Zinatu na.
Tun jiya nake ganin hazo-hazo a idanuna, cikina banda salati ba abinda yake. Saudat da ciwon ciki ta kwana, ulcer ta buge ta saboda yunwa. Kiyi ta kanki kawai, wannan rayuwa Allah dai ya fisshe mu, amma yunwa zata yi ajalin rabin jama'a a wannan zamanin. Mama Zaituna ta faɗa tana turo kwanon Saudat da nufin a zuba mata ta ɗan tsakura ta yafa a nata cikin. Inna Binta ta shammace ta tayi sama da tukunyar kasancewar ta sharifiya tace, "Wallahi sai Mufi ta ci abincin nan." Mama Zaituna tace, "To wallahi ya isa, dama kun saba cin kayan Allah ya isa. Insha Allahu sai tayi aman shi." Inna Binta ta ji an cauɗa mata bulala a ɗuwawu, tayi saurin dire tukunyar tace, "Kan uba wani mai tsautsayin ne haka?" Shiru tayi ganin malam yace, "Kina sake magana ina ƙara cauɗa muku, shashasha kawai mara kan gado." Ya juya wajen su yace, "Mayu marasa godiyar Ubangiji, kawai akan abinci duk maƙota da unguwa sai an ji ku." Inna Binta tace, "Yaushe rabon da muga sisin taka banda masifar tsiya kana bamu zamu yi haka ne?" Kanta yayi da bulala, tayi saurin waftar dambun a hannu tayi ɗaki tana, "Oho dai, na ɗibar ma mai da mu na ɗiba na maida mugun yawu." Haushin karnuka suka ji wanda rabon da su ji shekara 3 kenan. Gaba ɗaya suka juya. Wani ihu Mama Zaituna tayi tare da fatali da dambun da ake yin masifa akan shi, har zaninta na kwancewa zuwa ƙasa, tayi saurin juyawa zata ɗauko, ta zame da ɓawon albasa ta faɗi dip a ƙasa. Kasancewar ƙatuwa ce sosai ta fasa ƙara tana jan ɗuwawu, ta shige ɗaki hankali a tashe. Shi kanshi malam sai da zuciyarsa ta motsa saboda tsoro ya dinga kallon karnukan da idanu yadda suke ɗaga jela tare da zaro harshe waje, jibga-jibga da su sai zagaye wanda ya shigo suke yi. Da ƙyar malam ya ja numfashi yace, "Muɗallabi ɗan malam nake gani haka? Ya suka sake ka basu kashe ka ba? Na ɗauka ma tuni ka mutu wallahi, ikon Allah." Sosai kansa ke masa ciwo kamar zai rabe, ga wani ciwon da jikinsa yake yana jin fatarsa na rawa. Yayi baƙi sosai amma manyan idanunsa na nan, kayan jikinsa duk a yage. Ya zuba wa malam idanu. "Kai Muɗallabi, ba da kai nake magana ba, yanzu da suka sake ka me suke nufi? Ka kashe 'yar mutane a banza kenan? Bazan goyi bayan gaskiya ba, dole naje wajen jami'an tsaro yanzu na bi ba'asi." Cikin sauri Ammo ta fita daga ɗakin jin sunan wanda aka kira, zuciyarta har rawa take. Tana fitowa suka haɗa idanu da shi, ya kafe jikin bango. A hankali yaran gidan suka fara fitowa, ya dinga bin guntattakin yaran da kallo, wasu duk bai san su ba. Ya nufi Ammo, tayi saurin ɗaga masa hannu tace, "Ina jin tsoron kiran ka a matsayin ɗana. Naji nayi dana sanin haihuwar ka wallahi." Ya buɗe manyan idanuwansa, sai kawai ya ja ya lumshe, yana ƙara yunƙurin zuwa wajenta kenan ya ji ihu a waje. Kafin ya motsa Goje ya shigo da sauri yana cewa, "Mai dawa, 'yan unguwa ne ɗauke da makamai, wai zasu ɗauki fansa." Da sauri Mo ya ɗaga wa Goje hannu, baya son ma a kira sunanta a kusa, wai sai sun ɗauki fansar. Da sauri Mo ya ɗaga wa Goje hannu, baya ma son a kira sunanta a kusa da shi, zuciyarsa buɗewa take sosai. Goje ya sake cewa, "Ba 'yan unguwa kaɗai ba, har da gajoji da cinnakun layi." Kafin Goje ya ƙarasa sun ji ana cewa, "Ba iya Mai Dawa ba, har malam da babarsa yau sai sun mutu da duka mutanen gidan, sai mun ɗauki fansar yarinyar da aka kashe, tunda jami'ai sun sake shi a banza." Muɗallabi ya kalli karnukansa ya musu inkiya. Tiger ne ya fara zuwa ƙofar ɗakin Ammo ya tsaya, Rainbow ya je ƙofar gidan ya tsaya, Spider kuma ya tsaya yana kewaye malam.
Goje ya ce, "Kai ƙarfe baya cin ka, tsini baya ratsa jikin ka, su Malam su ne matsalar." Bai magana ba, kai tsaye ya nufi waje, gaban Amma ya faɗi ganin ba makami a hannun Muɗallab. Inna Binta ta fito tana zunduma ihu tana jama'a su kawo musu ɗauki, tana leƙa 'yar ƙaramar katangar gidan, ganin tarin matasan da suke waje ɗauke da makamai ya saka Inna Binta kurma ihu tana faɗin, "Ya gafilar zambi wa ya kashifal ghammi." Bata gama ba aka raɗa mata gora aka faɗo daga saman katanga ta baje wanwar a ƙasa. Mofi ta fasa ihu tana yin wajen Inna Binta. Ganin haka sauran mutanen suka shige ɗaki banda Amma da Malam. Mo na fita suka yi masa ƙawanya, kasancewar akwai shafi a hannunsa, duk wanda ya daka sai ya baje a wajen. Suna da yawa sosai, cike da rashin sanin cewa tsarin jikinsa ya karye ya shiga tsakiyarsu da ya ɗauki dutse ya ɗaya ya ɗauki dutse ya buga masa, a nan take ya fashe. Wani ya ɗaga wuƙa ya soka masa a ciki, nan take wuƙar ta shige. Goje ya zaro idanu, ganin sun yi nasara ya saka suka zagaye Mo suna kai masa sara. Baya faɗa da makami, bai san ma ya ake yi ba. Kafin wani lokaci sun kai shi ƙasa, ko ina na jikinsa jini yake fitarwa. Daidai lokacin tawagar mafarauta suka ƙaraso wajen tare da zugar da karnuka. Faɗan ya koma tsakanin 'yan unguwa da mafarauta. Cikin mawuyacin hali Mo ya ja jikinsa hankali jin wani yayi waya da 'yan sanda. Ji yayi dama layar zannan na wajensa a yanzu haka. Ya dinga tafiya yana jan jiki har ya bar unguwar, ya shige cikin wani waje mai kama da gonaki kuma jeji-jeji. Tana zaune cikin bukkar, hannunta riƙe da ƙwaryar nono, ta ji an faɗo cikin bukkar. A gigice ta miƙe tsaye. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na
Kar ku manta da danna mun subscribe.